Wai soyayya.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Wannan ɗin da kike ta magana, in Allah yadda nan da ba da daɗewa ba, za ki fara ganin su. Wannan abin na Allah ne. Kuma ina yin ƙoƙari ina zuwa ina nemowa. Ki haƙuri, ki ƙara mun uzuri.
To lokaci ne, lokacin shekara 1 ko shekara 2.
Wannan abin ai na gaya maki abin na Allah ne. Kuma insha Allah abin zai matso kusa kusa, za ki ji daɗi daidai yadda kike so.
Kar fa ka ga ni na damu da abun kafa, saboda babanmu ne idan na shiga gida ya ganni da kuzari na, saboda in ya ganni da kai shi ma ya ji daɗi ya yarda mu ci gaba da soyayya.
Wannan din zan je zan same shi insha Allah, duk za mu daidaita da shi akan wannan.
Kai kai kai, waye nan? Waye?
Na ne wala.
Iya gidan biki yana. Na ce gidan biki su suke yi ne, ke fice ki shige. Kai kuma daga ina? Waye baka damar ka zo ƙofar nan gidan? Mai unguwa ne ko hakimi? Human right ne? Gwamnati ce?
A'a.
To jagaba, ni jagaba ina da tsari, barin gaya ma gaskiya. Da ka san tsari na ma da baka zo ƙofar gidana ba. Ni ba jahili ba ne, daidai gwargwado na san addini daidai gwargwado. Yawwa, ni a ka'ida ta haka muka taso, duk mai son 'yata sai ya fara zuwa na san shi tukun. Yawwa, sannan kuma ni zan zaɓar wa 'yata miji saboda rayuwa. Yawwa, ka san ni ba ƙaunar talaka nake ba, ba na san talauci da ka ganni nan.
Abin na Allah ne ba.
Na fi ka sanin Allah ai. Tun bana duniya na san Allah, tun kan na zo duniya don in gaya ma gaskiya. Fice ka yi nan. Ni za ka yi wa'azi? Wannan na ce. Fice mana. Na fasa ma kai. Ina da iko da 'yata, kuma duk nan unguwa ba mai taimako na. Ni nake riƙe daga kaina, ni nake wa kaina komai sai taimakon Allah. A gabana zan shiga zan ga da sallah an yanka shanu uku, can shanu biyu, can raguna, wa yake taimako na? Ba mai mun, sai dai mai ta jin kanshi, sai abin da matata ƴan uwanta suka turo. Ba wani mai maka abu dan Allah yanzu sai ka ɗan ɗaiɗaiku. So ake kai wa mutum alheri ka ba shi a dama hagu bata gani ba, amma yanzu duk wanda zai taimake ka sai ya tirere, sai ka mutu sai a kawo shinkafa gidanka da taliya. Duk wanda na mutu ya kawo min shinkafa ko taliya da raina bai kawo min ba, Allah ya isa. Allah ya yi mana shari'a da mutum ran lahira. Kar a kan komai in na mutu a raka ni. Allah ya yafe mana.
Mai gida, mai gida.
Yawwa, yaya aka yi?
Na ku ƙoƙarin fita kake kuma kaga magana zami da kai.
A'a, ke matsalar ki kenan wallahi. Duk zaman da muka yi kuma ba ki tsaya mun yi magana nan ba sai yanzu na fito. Kin san muhimmancin magana da zan je zan yi da jama'a. Magana ce fa kan ilimin yara. A'a, gwamna ne ya rubuto mana takarda ya ce to a sanar da jama'a ilimin firamare zuwa sakandare na yara mata da maza kyauta.
Kyauta?
Kyauta.
Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alheri.
Ja hankalin mutane, a tara mu mutane in shaida musu saƙon gwamnati.
Alhamdulillah.
In aka rubuta takarda aka aiko mana masu unguwanni, dagatai, hakimai, sarakuna.
Gaskiya taimaka wa yara. Allah ya saka mishi da alheri.
Shine za mu je mu saki san mutane da taurin kai.
Haka ne.
Yanzu duk da wannan abun an ce kyauta. Wani billahi da zai Wa!
Ba zai zo ba. Haka ne.
A'a.
To Allah Ubangiji ya bashi lada.
Shi sa nake son yanzu in je in gaya wa mutane, sannan limamai a gaya musu su ma su ci gaba da jan hankalin mutane, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yawwa.
Gashi ba mu da ƙananan yara da su ma an saka.
A ayo kuma ai baki sani ba. Ai na samu labarin aka ce idan Allah ya sa shi ilimin firamaren yara da sakandare ya ɗore, mu ma manya.
To.
Ke san na yi ma na fara ai 1977.
Alhamdulillah.
1977 a sauran gidan hakimi ana ake mana Abacha da e bagaha jakada mana'ura sata uwa ya za.
To, mai gida. Lakacin mu za mu zama masu ilimi nan gaba.
Ilimi gaba ko uwa ko uba.
Salamu alaikum. Abin da isa na ce a nemo ku ba wa'ana abu ba ne, alheri ne ya nufo mu da mu kanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, kai har ma waɗanda ba su zo duniya ba ma a cikin 'ya'yan namu da jikokin namu. Ka san ita gwamnati kullum tana kafa abu ne wanda mai rai zai mora, wanda ma bai zo ba shi ma imora. Ga wani alheri ne ai. Kowa yana sane da irin sanarwa da gwamnati take yi na zancen ilimin firamare zuwa sakandare kyauta ne. To ya zama mana wajibi mu ɗauki ƴaƴayenmu mu sa su a makarantar boko.
Wannan ilimi ta ce dole ne, kuma kyauta, kyauta ba ko sisi. Saboda haka abin da ya sa na kira ku, kada mu zo ana ganin mu wayayyu kuma mai abin da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Ƴaƴayenmu maza da mata mu ɗauke su mu sa su a makarantar boko.
Jigon rayuwa ilimi.
Gwamnati ta ce in kuma an ƙi, to za ta ɗauki hukunci, za ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanmu.
Ilimi jigon
To maganin kar a ji kar a soma.
Na'am.
Yanda gwamnati ke ƙoƙarin kyautata mana, to mu ma mu kyautata mata ta wannan al'amarin. Kuma ma mu gane ai kyautatawa ita mu ce ai. A to an ce kyauta.
Ranka ya daɗe. Yanzu ilimin kyauta ne?
Kyauta.
Shi dan dama muna fama da talauci, sai mu ɗebi 'ya'yanmu mu zinda masu a makaranta.
Masha Allah, to shine bayani. Saboda Allah da Annabi mu wa kanmu kiyamul laili, mu ɗebi 'ya'yanmu mu zuba a makaranta.
Kuma yallaɓai, wani abun daɗi. Ko shiri ake sai a kaɗe, sai a sako tallan karatun nan. Sai a kaɗe, sai a sako tallan karatun, na ce abin da mahimmanci.
Ai da aka ce demokuraɗiyya, ai so ake talaka imura. In ku kayi tutsu ka ce ba ta isa ba, to sai ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanka.
Gaskiya ne.
Saboda haka liman, ku ne manya, sai ku kirari ku ci gaba da gaya mutane.
Allah ya taimake ka. Insha Allah.
A masallatai, wurin jana'iza, ɗaurin aure, a gaggaya wa mutane wannan muhimmancin.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Dama a masallatai za mu sanar.
Allah ya maka albarka liman.
Manyan mutane na gari masu faɗa aji.
Masha Allah.
Za a faɗa musu su ma su ƙara sanarwa.
Muku albarka.
Makarantu na Islamiyya da na dare, kowa sai ya fito ya kai yaransa ilimi.
Madalla. Madalla. Masha Allah liman.
Ka haɗa ilimin guda biyu.
Allah ubangiji ya kiyaye duk abin da yake ciki na shari'a, Allah ya kiyaye. Eh, abin da yake alheri kuma Allah ya kawo.
Amin. Za mu gaya musu. Amin, godiya muke. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Godiya muke.
Insha Allah za mu ba da haɗin kai.
Action. Sound ɗin yana ciki. Yana ciki again.
Ai zai yanke wurin wannan editing za a yanke normal.
Mu je action.
Sallacin lafiya lau.
Ne mana.
Malam, ya zaman aure yake bisa koyarwar sunnar Annabi?
So zaman aure bisa koyarwar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da farkon somawa gaskiya aiki ne jajirtacce akan mu ma'aurata. Aiki ne jajirtacce akan mu ma'aurata. Domin yana buƙatar shi namiji ya san menene haƙƙin mace da yake kansa. Ita kuma mace ta san menene haƙƙin namiji da yake kanta. To idan aka san wannan, to shi kenan zaman aure zai iya gudana, yi shi bisa koyarwar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, yanka shi.